Bismillahirrahmanirrahim. A lokacin kashi na 31. Can ta ɗago ta juya kaɗan inda Nafisa take zaune. Komai na 'yan mata yana burge ta wallahi, don sun matuƙar wayewa. Me ma sunanki? Ta ce a hankali, Nafisa nake. Ta ce ok, ban lamban ki, wata ai za a yi zumunci ko. Nafisa ta ji daɗi, dama tana so tana gudun ta zubar da kanta ne gare su. Ina suke musayar namba a tsakaninsu, inda ta kira ta da nambanta, ita ma ta ce a hankali, wa zan sa don ban san sunan ku ba. Nur ta ce ai baki buƙaci hakan ba ne, mukan ai mun tambaye ki naki don kin ba mu gurin zama. Nuru ta ce za ki iya kira na da Nuriya ko Nuri. Ita kuma wannan direba ɗin za ki iya ce mata Raihanatu. Wallahi sista za mu yi tsiya da ke idan kina ɓata min suna da Raihanatu, ba 'yar iskar banza suna na Raiha kiji baby. 'Yar iskar banza kawai. Suna na Raiha kin ji baby. A daidai ƙofar gidansu da ta yi musu kwatance suka tsaya da motar su a daidai lokacin da Binta ke fitowa daga cikin gidan ita da Maryam. Wani kallon banza suka watsa musu suka wuce nan. Nuru ke tambayar, wannan yaran gidan nan ne? Na ga sun wani haɗe rai da suka gan mu. Ƙyale su, 'yan kishiya ne, baƙin ciki suke kawai da shi kuma za su mutu da hassada ne. Suka yi sallama ta shiga gida suka wuce, sai sautin kiɗa ke tashi daga motar su. Bayan motar Sadauki da ke fitowa ya gani tare da bin Nafisa da rara. Ta make gefe ya fice abinsa. Tana shiga ciki take cewa uwarta, ni ban san mene wa wannan ɗan mayan ba. Sai ya ta wani harara ta haka. Da sauri uwar ke cewa, wa Sadauki? Wallahi a hirɗin shi da ke. Bar ma na samu uwar shi tun yanzu. Ta miƙe sai ɗakin Maji sun yi daidai da ita a tsakar gida take cewa, Hauwa ki wa ɗanki faɗa, wallahi ya fita idon Nafisa don ban haifar mashi ita ba. Shi da ke da abun faɗi tab ga tsuliya ne har zai saka wani ido a kan me? Da yake iskancin shi a gidan nan, waye hana shi abin da ya ga dama da zai wani sawa yarinya ido? Bai ma da kunya, da bai kalli inda Nafisa take ba. Sau nawa yake zubar da abin kunya babu mai kwasa a gidan nan? Kai ba ma gidan nan ba, duk gari kowa ya san irin taɓargazar da yake mai abun kunya kala-kala har ba su faɗuwa ma. Tana juyawa Sadauki yana tsaye, sai su Maryam da Binti da ke gefe. Amira tana tsaye daga ƙofar su cikin mamaki don ba dama ta tanka saboda mahaifiyarsu ta hane su da hakan. Maji ta ce to yayi, in ma Sadauki na da abun faɗin da har bai faɗuwa, ina dai ubansu ɗaya da Nafisa, ni ban san yadda zan raba tsakaninsu ba. Umma ta ce in baki sani ba ai ni na sani, dan ba kare bin damo ya bar ganin nan gidan ya bar ganin dan wannan gidan yake toroƙon yana samu, ko zai ruɗe ni na kasa ɗaukar wa ɗiyata 'yancinta. Wallahi duk ran da ya gigin taɓa min yarinya ranan ba ƙwaya ya je ya sha ba, ko ɗan babule yake sha zai gane kuransa. Abun kunya ma har da alaƙa da irin ku ko ɓarnar suna, har yana wani ikirarin wai 'yar uwarshi ce ita. Wai me aka yi ne Maji? Sadauki da ke ƙarasuwa yake tambayar mahaifiyar shi cikin ɓacin rai. Hannu kawai Maji ta ɗaga mishi ta ce babu ruwanka, bari ta faɗa min abin da ke ranta, dama ba yau ba take da shi. Kada ki min rashin kunya kan wannan taɓararren ɗan naki mara mutunci wanda ya zama abun nuni ga mutane. Ina fatan Allah ya shirye shi da shi da duk wani mai hali irin nashi shi ma. Daga baya kenan, bayan an kasa bawa yaro tarbiyya tun farko, sai yanzu ne za a roƙi Allah kuma. Ta wuce a fusata tana faɗin wallahi shege ka fasa a gidan nan. Ni da ku marasa mutunci kawai, masu abun faɗi lodi lodi kawai. To a dai iya baki, gori ba shi da daɗi, yau gare ka ne gobe ga ɗan uwanka. Ɗaki suka shige gaba ɗayansu suna faɗin wai me kuma ya faru yanzu yanzun nan ne wai? Maimakon uwar ta magana sai kawai ta fashe da kuka mai tsuma zuciyar duk wanda ke kusa a lokacin. Sadauki ya ce wai Maji dan Allah me ya jawo wannan cin mutuncin ne haka? Kai ma wa zai ja min in ba kai ba? Mai abun faɗi lodi lodi da aka ce ai ba ƙarya aka faɗi ba. Ba a faɗin ne ko yaushe.
Me ya kai ka ga 'yarta, wata 'yar ta kuma? Ya tambaya shi ma da sauri don bai san kan wanda ake zance ba. Maji ta ce, Nafisa mana. Mene wa Nafisa kuma? Ya tambaya a cikin mamaki. Ai duk abin da kai mata ka sani, tunda baka rabuwa da 'yarta bayan ka san gorin da zai biyo min baya. Wallahi azim ban ce wa Nafisa ƙala ba, kuma Allah ne shaidar hakan wallahi. Kuma dai me kai ka sani, kai tashi kai ka sani, gashi dan kana ta ja min gorin daban da baki akan shi. Mamaki, takaici, bakin ciki suka rufe mai zuciya, sai muryar Bintu suka ji tana cewa, ai ko kowa na da abin faɗi, don ita ma ai ta haifi 'yar iska. Ranar ai ganin Nafisa ne kwance saman jikin namiji a mota shi ba iskanci ba ne. Ke Fatima, kada ki wa 'yar uwarki sharri dan ta ɓata min rai, don sharri kare ne mai shi yake bi, don haka ki bari. Haka Allah ya so zamana a cikinsu, don haka sai kowa ya yi haƙuri. Da wannan bai fitar da kanshi daban a cikin ahalin 'yan uwa ba, da duk ban ga haka ba. Ta miƙe zuwa ciki ranta ɓace mata don zafin maganar da aka faɗa mata bata. Don zafin maganar da aka faɗa mata bata da bakin mayarwa. Wannan kenan. Wannan magana wasa-wasa sai da ya kai Maji kwance, don tun lokacin da aka yi shi Maji bata ƙara lafiya ba a jikinta. Haka ta koma sukuku don zancen Umma yana gasa mata zuciyarta sosai. Bayan kamar sati da maganar zazzaɓin Maji ya tsananta, ranar kwana muka yi ba mu yi barci ba. Gashi Sadauki baya gari ya yi tafiya, baba ma bai nan ya tafi ƙasar Niger State zancen noman shi. Na ce wasu Amira gaskiya ya kamata da safe mu je asibiti don ba za mu zauna da ciwo haka ba a gida. Amma sai Amira take ce min wai mu dai bari baba ya dawo tukun mu ji mai zai ce. Da asuba na zo tayar da ita sallah, na ga irin yadda take numfashi yana fita da ƙyar, yana fita ɗaiɗai. Na ce a raina, kai wallahi ni kan asibiti za mu da safe, don in mun biye mata za ta halaka a ɗaki kwance, sai paracetamol muke ɗarka mata. Muna idar da sallah na samu Amira a kwance, nake ce mata zan fita na nemo mota idan gari ya ɗan yi haske mu je asibiti da mama. Da wani mota za ku? Kin dai san babu mota yanzu a gida, da shi ake wa baba aikin gonarsa. Na ce ai akwai na haya ko? Ta zaci zance kawai nake yi, na fita ina mamakin hali irin na Samira, halin ko in kula da suke wa uwar mutum ba lafiya. Da suke yi uwar mutum ba lafiya, amma su kamar ko a jikinsu ma. Gari na ɗan haske na saka hijab ɗina na fita daga gidan, sai bakin titi na sa'a na samu mai a daidaita sahu irin masu yin sauko gurin neman kuɗi. Muka shirya da shi, na ce ya kai mu asibitin koyarwa ta Gawon Nama, wato Teaching Hospital. Na leƙa ɗakin Samira suna barcin su hankali a kwance. Na koma gurin Maji na samu sai nishi take guda guda. Cikin matsanancin tsoro da firgici na ce, mama tashi mu je asibiti a duba ki. Bace min musu ba kamar yadda na zata, don haka na ɗauki hijab na saka mata tare da son mu fita. Cikin ƙarfin hali take ce min ɗauko jakata, akwai kuɗi a ciki, mu tafi da shi, kada mu je mu wulaƙanta. Har muka fita daga gidan kamar babu mutane, kowa na ɗakin shi rufe. Na saya wa su Amira ƙofa muka fita daga gidan. Ban taɓa zuwa asibitin ba, amma haka na daure muka shiga don ba wani nisa ne sosai tsakaninmu ba. Mun yi sa'a don sammakon mu yayi mana rana, muna zuwa aka kai ta emergency don sun ga yadda muka shigo da ita. Bayan aune-aunen da suka yi mata ne likitan yake cewa ke ‘yarta ce? Na amsa mashi da eh. Ya ce to ina manyan ku suke aka bari ke ƙarama da ke kika kawo mara lafiya haka a cikin wannan yanayin asibiti? Na ce babanmu baya gari, shi da yayanmu sun yi tafiya. Ya ce alright, yanzu dai za mu bata gado tare da bata taimakon gaggawa tukun kafin mu auna ta mu ga me ke damunta haka. Sai da na tabbatar da cewa an ba mu gado, an yi komai har an saka mata ruwa, na ɗauki waya na kira Amira wacce cikin gigin barci take min magana. Na ce anti ga fa asibiti da mama an saka mata ruwa ma. But ta miƙe da mamaki a zatanta wasa ne don shirmenta, amma tana dubawa ɗakin Maji sai ta ga wayan, har falo ta je babu mu. Bayan kiranta kamar kada na kira yaya, sai dai na ce bari na kira shi dai ya san halin da uwar shi take ciki. Babana ta rubuta wajen sunan shi, na danna kiran layi, bai fi ringing uku ba ya ɗauka yana cewa Maji yanzu nake son kiran ki na jiya jikin, don jiya Amira ta faɗa min kina jin jiki sosai. Na ce ba mama bace, ni ce Bintu, ga mu nan asibiti da mama an bata gado.
Ya ce cikin wani irin murya, "What? An ba Maji gado? A wani asibiti ne kuke?" Na ce na Gawon Nama, wato Usman Dan Fodio Teaching Hospital. Ya ce, "Ki ba Amira waya please." Na ce Amira tana gida, bata iso ba tukun. To wai kawo ta asibitin? Ita Amira tana hanya. Na ce ne ta tsaya haɗa break ne. Tsaki ya ja tare da kashe wayar. Ashe bayan ya kashe Amira ya kira ya ce, "Yaya jikin namaji? Wai me yake faruwa ne?" Ta ce, "Wallahi yaya, ban ma san sun tafi asibiti ba, Bintu ce ta kira ni take faɗa min yanzu wai suna asibiti." Ya ce, "You are very stupid Amira, yanzu saboda shegen barcin tsiya har aka fita da Maji gida baki sani ba. Ke kina meye har wannan yar ƙauyen yarinyar ta kai ta asibiti?" Ta sai mata tare da umartar ta duk abin da take taimasa ta same ba asibiti kafin ya ɓata mata rai. Ina zaune na tasa Maji da ta samu barci a gaba, sai ga Amira da Maryam a gaggauce. Sun wani fuske sun ɗauki zafi da ni ban damu ba, don na san ni don Allah na yi musu. Dan da na bi na nasu sai dai ta halaka a gida saboda sanyin jikinsu da narkewa. Muna nan zaune sai ga likita ya zo da takardar magani a rubuce, ce suna buƙatar wayan nan. Karɓa Amira ta yi tare da ficewa ɗakin da gani sai Maryam kenan kan mama ɗin. A jima kaɗan sai ga ta ta dawo da takardar tana faɗin, "Ke Binta, ni fa ban san inda ake sayar da maganin su ba." Na ce a tambaya mana. Take cewa wai wa za ta tambaya. Amsa na yi tare da ɗaukar kuɗi ga post na fita. Da tambaya na gane gurin, sai gani da maganin cike da leda na shigo ɗakin na miƙa wa nurse ɗin da na samu tana gyara ruwan da ke tafiya a jikin Maji ɗin na yi. Shi ko Sadauki yana gama waya da Amira mahaifin shi ya kira yake shaida masa abin da ya faru da uwarsu. A gaggauce baba ke tambayar shi, yanzu Mai Jidda tana ina wai? Ya ce tana asibiti, an bata gado ita da wannan baƙuwar yarinyar Fatima da ke ɗakinta. Su sa Amira fa suna ina ne da sauran mutanen gidan da har za a bar Fatima ƙaramar yarinya ta kai ta asibiti da kanta? Duk an rasa wanda zai dabaran ɗaukar ta zuwa asibiti sai Fatima ƙaramar yarinya haka da ita. Sadauki ya ce yanzu na kira su Amira ga waya ba za su tafi asibitin su ga halin da ake ciki nan dai ta ce wai an ɗaura mata ruwa a jiki ko. Allah ya sauwaƙa, insha Allah gobe zan dawo na zo na ga abin da yake faruwa. Suna kashe wayar Sadauki ya furzo da iska daga bakinsa kaɗan tare da ɗan gyara tsayin shi. Agogon shi ya fara dubawa, ya san idan ya ce zai taso daga Anambra zuwa Sokoto ba ƙaramin tafiya ba ne, don haka ya yanke shawarar samun jirgi zuwa Abuja, daga Abuja ko da da mota ne sai ya ƙaraso. Ƙarfe 2 rana yana garin Abuja, bai ɓata lokaci ba ya samu shatan mota sai Sokoto. Suna zaune sai ni ce ke ta faman zirga-zirga wai su 'yan gayu. A hankali Maji ta buɗe idanuwanta da ta kusa yini tana barci. A lokacin bani ɗaki sai Amira ce zaune, mun fita da Maryam zuwa wani guri, ta ce na raka ta. Bayan ta buɗe ido ta fara bin ɗakin da kallo, can ta ce, "Fatima, Fatima." Sai Amira ta miƙe ta zo inda take kwance. "Maji kin tashi ne?" Ta ce wa uwar tata. Sai uwar ta ce mata, "Eh, ina Fatima ne?" "Ba ta nan," ta ba ta amsa. Sai ta mayar da idanuwanta ta ƙara rufe sa hankali kuma again. Muna shigowa take faɗa mana mama ta farka tana tambayar ki Bintu. Da sauri na isa gurinta ina faɗin wai abin da ina faɗin wani abin da abin take so ne. Anti ta ce bata ce komai ba sai ta koma barcinta. Ana magariba ya iso garin, a lokacin Hajiya Kubura ce kawai ta zo duba mama, sauran ba su zo ba har lokacin. Ban san da zuwan shi ba don na tafi ɗauko kayan da za a buƙata a gida. Ina dawowa daga gida na sauka mishi sai na ji ana cewa, "Ke Pretty Fatima." Jin Fatima ya sa ni ɗan dakatawa na waiga in ga mai kira na haka. Haka nan don ban shaida sunan mai shi ba. Ya ƙaraso gurina da murmushin shi yana wasa da key ɗin motar shi a hannunsa ya ce, "Ai tun gida na biyo bayan ki, dama na daɗe ina son in samu time ne maki magana. Kin gane ni? Wallahi kin yi min irin tsarin macen da nake so kenan, ba wani ɓata lokaci, ki yarda da ni kawai mu ji daɗin juna da ke, zan maki komai wallahi. Kuma me kike so idan kin yarda da ni zan dinga saya miki anything, anything, just kawai ki bani haɗin kai mu mori junanmu mu ji daɗi irin mu ji daɗi. Idan gida akwai idon mutane zan sama mana wani secret Da za mu dinga haɗuwa, eh, kin gane ko? Wani irin baƙin ciki da takaicin shi suka rufe ni, ban kai ƙarshen tunanina ba sai na ji yana faɗin, "Dube ki dan Allah, wannan idan na same ki na gama neman mata wallahi." Billah. Masu sauraro, ma haɗa kashi na gaba.